Ga wanda ya fahimci waye Allah, ba zai taɓa mamakin samun arziki ga kowane mutum ba. Sai dai in mutum ya zama tinkiya, tinkiyar ma balama wadda ta kasa bambance daɗin dusa ko ƙaiƙayi.
In kuna da hanyar kuɓutar da ni, zan iya amincewa.
Na san bai amince. Shi ne dalilin da zai sa ba zai taɓa amincewa da mu ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu Umma, kina ganin idan muka sai mun yi haka ne har za mu kashe shi? Ba za mu iya bin ta wani hanya ba?
Girma Multimedia Investment Limited tare da Wonderful Mobiton Nigeria Limited ke gabatar da shiri mai dogon zango, Rai da Numfashi.
Ma'aikatan da suke kamfaninka suna ganin cewa ni ban cancanta ka bani manajan kamfaninka ba.
Da kyau, yanzu muka shirya salon kwa masa kuɗin, sai na ga babu ko naira cikin lalitarsu.
Me bambancin ka da akuya?
Rai da Numfashi.
A ina kika samu daman jin shi? Ballantana har ki ce kin bashi nan ba ya kirawo ki.
Ni mugu ne, ina son mugu dan uwana, amma Shawo ya zambace ni, ni ban zambace shi ba. Shawo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rai da Numfashi, shiri mai dogon zango.
Rai da Numfashi.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Karma dudu banga.
Duna kanin makiya ga ɗan da sallah ta yi wa nisa, kaga wanda ya girmi sallah.
Gaskiya wato Allah taimake ka, yau na tabbatar da amfanin yawon duniya.
Ta ta bandeji. Wai ina Suhaila? Ina Suhaila take?
Tana cikin ɗaki tana ta bacci wallahi. Tun ɗazu. Au, ya kuma zancen maganan na an samu bakin zaren?
Wato Ɗahiro. Mu mun zauna mun haɗu ana jiran Ɗahiro. Ba sai ga Ɗahiro da soja ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Soja ba ɗan sanda ba. Ai in gaya miki mai gari shine kan gaba. Da ya miƙe, kin ga tsohon nan? Lalazi da ina gani dai ya lallauje kamar lauje. Ashe tsohon nan gaya miki akwai sauransa. Ai da ya wani mugun tsalle ya dara mai gari sai dai kaga ƙura. Kin gani kuwa liman ina zan zauna.
A ina gaskiya.
Ai da na tashin gaya mai da na tuntsirar da mutum uku. Sannan ne gaba. Kan kwanan gidan nan ai kin san ƙaton icen nan na kan kwana. Allah sai da na dake shi sai da ya goce. Na shigo cikin gidan nan.
Yasa ke ga ban ƙara fita ba, nake ta zuba addu'o'i. Nake ta zuba addu'o'i saboda abun akwai ban tsoro a ciki.
To yanzu yaya za a yi?
To, Allah dai ya kyauta. Mu yanzu addu'a muke muna jira shi wanda ake abin domin shi ya dan samu ya dan nutsu. Ya dan tun jiya fa bai san inda kansa yake ba.
Ai dole a shiga cikin wani yanayi.
Gari ya gado, ya gado. Yadda ka ya ga Azra'ilu.
Kai, na sarki mai gari.
A'a. To ku yanzu da kuka baza masu, su waye za a zauna da su a warware wannan al'amari?
Ƙarya iya shege ai ta ƙare. Tun da yau sai ga masu ikirarin su masu gari ne suna gudu har da adungure.
To yanzu ina kuka baro Bashir ɗin?
Sai zo ne fa ko ina je tsaya dai buɗe ba aiki cika ya cika ba eh.
Wai to yanzu Kawu, ya zami da wannan lamarin? Ga wannan rikicin gona ana yi, sannan kuma ga wannan babban al'amari da ya doso mu.
Wannan fa shi yafi komai sauƙi. Ni ne fa masanin kan tsiya. Ku bari zan je in sami mai garin. Ai ta ƙare, wai karuwa ta je kara. Babu komai. Ka gane? Ka je ka zauna kai ka kwantar da hankalinka.
Anzi.
Ranka daɗe.
Kai! Ana fa cikin wani hali. Mu zauna gari ba wani ɗan abu da za a motsa. Kaga wannan hali da muka shiga? Allah ya kiyaye.
To, eh dama dai harka ce ta haraji. Kuma harajin nan duk sun tattara sun karɓa kayansu. Yanzu in ka ga an yi wa dagaci ko mai unguwa an masa magana to yaro ne ya ɓata. Amma in dai aka ce akuya ce ko wani kaya ko wani abu da za ga an ɗan ƙaru.
Eh, wane mu?
To ba za ka ji an neme ka ba.
Da takardar su a hannu, da takardar su a hannu. To yanzu abin da za mu yi da kai hanci. So nake ka tashi wu kaman kai ne kaman ba kai ba ne. Ka ciwo labarin Ɗahiru. Wai shin ya muke ciki da shi ne?
Ɗahiru?
Eh.
A ranka daɗe, ni na ganin ai ba haka ya kamata ai ba. Ni ka san Ɗahiro akwai jiƙaƙƙiya tsakana da shi. Idan na tafi neman Ɗahiro inda duk muka gama da shi za a iya min tara-tara. Amma a shawarce ranka daɗe, kai ne za ka shirya ɗan fita ran gadi. Ka hau doki, ka kewaya, domin ko duk wanda ya ganka ba wani talaka da ya isa ya ce zai gaya maka magana. To kaga kai tunanin al'umma daban, kai kuma fitarka daban, tunaninta daban.
Azi.
Ranka ya daɗe.
Wannan shawara da ka kawo na ji ta, amma ina so yanzu in tafi da ita ni ma in kwanta in tunane na tuku ina ne wa kaina shawara.
Allah ya taimake ku, kullum ina daɗa jawo hankalinka shawara da mata ba komai da ake shawara da mata ba.
Dan me? Ina ruwanka da gida? Ha? Eh, zan yi hankali.
Lafiya? To me ya faru haka? Na ga kuɗin hakan ban gani ɗazu.
Ina Balidi? Ina Balidi?
Wallahi to ni ma da yau tun da wayewar gari ban gan shi ba.
To billahi allazi wannan yaron ba ma wani raba magana. Balidi ne ɗaukan makullin ciki a cikin ɗakin nan nawa.
Na ji an buga ƙofa ne da abin nan.
Dubawa ne na ga ban ga makulli na ba. Ina hannun Balele. Idan ban kashe yaron nan ba na zama ɗan iska Alƙur'an.
A a a a a a subhanallahi.
To zan sa maushi harbe shi.
Haba mai gida.
Allah kuwa.
Kasuwa kisa fa kace.
Wallahi kuwa. In dai ban kashe wannan yaron ba na zama ɗan iska.
Subhanallah, Allah Allah ya kiyaye. Mm.
Allah.
Inna lillahi.
Kafin ya kashe ni gwamma ni in kashe. Idan ban kashe yaron nan.
A'a a'a, kai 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 kai, bari bari.
Wayo! Ina mukulli, ina mukulli na?
Kar ka aikata.
Ina
Kar ka kashe shi.
Ni ban ɗauka ma kuɗi ba.
mukulli na? Rike. Rike.
A'a a'a a'a, sai ka ce da.
Ka san Allah, ka san Annabi. Ka fito min da mukullin nan, na san ba mai shiga ɗakin nan in ba kai ba.
Wayo Allah.
Ni ne zan da makullin ka.
Haka ce ku? To kafin ka kashe ni bari in kashe ka.
Kisa kuma ai ba daɗi ka ce kai da kanka ka ce za ka kashe ɗanka, bai dace ba.
To wai ɗaukan ba shi ba?
Kai ka ɗauki makullin nan?
Ni yaushe ma nake shiga ɗakinsa.
To.
A ka ce? To wallahi ba inda zaka ce ka fito min da mukullin nan in zaka shekara a nan. Wace ko in ka ga mun fita waje to sai dai in sojan nan ne ya tafi.
Eh?
Eh.
To saka shi.
Ba za su kishi ba.
A'a, au, yalla bai soja.
In kisan kanka ke so ka tafi san bisa mana.
Eh?
In kisan kanka ke so ka je san bisa mana.
Kawon kai na ce shekaran mu ban wanda shi ba. Shekara nawa ban je ba.
A'a.
Aka aure da yasa.
To dai na dai.
Yayin je ce masa ina ciwon.
Sai gyaɗa maroro. Sai gyaɗa maroro. Sai gyaɗa. Sai gyaɗa maroro.
A me lafiya?
Kai nake jira.
Ka san masu kuɗi in za mu fito da safe da bayan muke fitowa saboda kariya.
Wannan haka yake.
Eh, sarkin bori ne ibani wannan damar.
Sarkin bori kuma markabu?
Sarkin bori, i. Ha, ka ji ka. Yaya aka yi ne?
Tun da ka gani dai ai ka san saƙon.
Eh, me faru?
Daga fada ne ai.
Me ya faru?
Mai gari ne ya je in zo in kira ka.
Ka tabbata shi turo ka? Na san dai baka shayi shayi. Ka tabbata shi turo ka?
Ƙwarai ma kuwa, domin ku dukkan jama'a sun taru.
To, ina mai garin yanzu?
Yana fada, duk kowa ya fito, kuma an riga an gano bakin zaren.
Duk kowa da kowa ya fita? Eh. Eh. Kowa ya zo bakin fada.
Kai kawai ake jira.
Eh. Duk sun zo kenan kai.
Duk kowa da kowa har mu ɗin nan mun zo fada.
Ayo kuma ko Allah na tuba to ɗan cuku cuku ba mu yaushe za ce haka ga nan dai kawai.
To shikenan, sai ka ƙaraso.
Ga nan. To madala madala madala.
Eh.
Ina Bauchi?
Na'am.
Kana saka mai yaran nan?
A'a.
Ban gane a'a ba. Kar ka ɗauki abin wasa. Wancan karan ma abin da ya sa ka ga ne maka ɗan abin nan gani ne ka ɗauki zafi. Ha?
To me kake nufi?
Kana son ka kama shi?
Ina son ni ko nake son in kama yaro.
Madalla.
Kuma wallahi na kama yaron nan bindige shi zan yi.
A'a, a'a, ka rufa kanka asiri.
Ba kai kacin bindige shi ba?
Ka rufa, a'a, ka rufa kanka asiri. Abin da nake so. Shi ko wannan harbe-harben da kuke yi, kar ku yadda yanzu in gwamnati ta same ku akwai hukumar ecological abin nan.
Wannan magana ku ce ta Turawa.
Ecological garden.
Kai ka san wannan.
Suna da sojoji masu shiga daji.
Mun gama da su.
A!
Allah!
To wallahi
Mutumin da yake bata jikan fakara ne ni fa ni.
to dai abin da ke so da kai yanzu.
Fakara nawa na ce?
Yanzu haɗuwa za mu yi da kai mu haɗa kai da kai ko ba gaskiya ba.
To,
Mai dabara yanda za mu kama shi in baka yaron nan ka miƙa hukuma.
hukuma.
Eh.
Marƙabu hukuma.
Eh.
Eh, hukuma a gari, ni ma hukuma ne a dawa.
Eh.
A gari ne fa ake kira na sarkin dawa.
Eh.
Amma a daji wallahi kanin ajali ne ni. Yanzu na kai lahira Allah, yanzu na raba ɗa da uwarsa.
To ni dai abin da nake baka shawara, kwantar da hankalinka.
Yanzu na raba mata da mijinta na gada. To, to,
Mu san yadda za mu yi a daƙume shi, a ɗauke shi, a miƙa hukuma, a buga asalin abin duk da ya faru tsakaninka da shi.
to shi kenan. Da ni na ɗauko hanyar da zan kama yaran nan, amma kai tunda ka zo da naka faɗi yadda za a yi.
Madalla.
Eh.
To abin da za a yi, ni fa kuɗi zan baka.
Na'am. To,
Ka je kan mato kai shuru da sassafe.
na'am.
Na san yana leƙowa zai baza mai koma cikin gida a guje.
To,
Yana koma cikin gida a guje. Na san ɗaki zai afka.
ƙwarai.
Yana afkawa ɗaki. Ni ko sai yanzu a ba ina ka danna ina.
Sai in danna. In shiga ɗakin nema.
A'a a'a.
Ko uwarsa tana ciki wallahi.
A'a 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 ka bari in fito maka da shi.
Eh, to ya to kai zaka fito da shi.
Zan fito maka da shi.
To, a'a, ai ni wallahi uwarsa ko a wani hali take da ka ƙyale ni.
A'a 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 ga na dama.
Allah sai in shiga. 1000 ce.
Dubu in dai dan ka kama yaran nan ne, kullum zan iya baka 1000.
Ah. Eh. Kuɗin zoman gabar kenan fa.
Kullum zan iya baka 1000.
Ka san zoman gabar ka taɓa ci?
A kai dai abin da za ka yi dan Allah dan Annabi, ka je kan mota kawai kai da asuba kai shiru.
Ƙaton mazuru shine zoman gabar. Eh. Kar ka damu, kar ka damu Marƙabu.
Yana leƙowa zai baza mana sai zai gudu cikin ɗaki a guje.
An gama.
Yana shiga ni kuma sai in zo ram rufe ƙofar.
Shikenan.
Ka san ƙarfi ne ni inda ka san shari'a.
Ahab.
To
Daman ai shi Allah haka yake.
ba zan fito ba kuma sai da yaran.
Sai da yaron. Kadda in shiga.
A ka shiga.
To, shikenan. Alhamdulillah. Kuɗin zoman gabar kenan wannan. Duk muzurin da muka kama muka yanke muka kai sabon gari zoman gabar muke cewa, ba ma kiransu mazuru, sai dai mu ce ga zoman gabar. Kuma 1000 ake ba mu. Na fi Allah ya kawo hanyar da zan riƙa samun kuɗi duk da an zubar da cikin yarinyar nan. Wallahi na samu hanyar samun kuɗi kenan. Bari ma in je gida. Ha!
Kai! Allahu akbar.
To alhamdulillah. A yallaɓai, mun ji saƙonka. Saboda saƙonka da ya ishe mu, muka san irin zuwan da za a yi. To fada tana maraba da kai. Muna son mu ga irin ganin ku a nan muna tare da ku da lokaci. Ko ba haka ba? Eh, saboda haka fada na jiran mu ci abin da ka zo da shi, ko ba haka ba? Eh, ya aka yi?
Wannan takardar gona ta ce ta bakin gulbi wadda na siya a wajen kawun abokina.
Haka ne. To.
Sai kuma na ji an ce wai wani ya zo wanda ba a ma san ko waye shi ba.
To.
Ya je ya yi kwana-kwana ya yayyanka gonar.
Yanzu ba haka ba, wannan takardar dai wurin shi kasa yake nan ko?
Ƙwarai kuwa.
To menene na kawo wajen mu? Kai kanka ma hukuma ne. Ƙarshen hukuma dai aka ce soja, ko ba haka ba? Ba komai wallahi, to ba komai eh.
To Allah kiyaye hanya.
Eh, a sauka lafiya.
Da wani Allah kiyaye hanya, amin. Kullum haka muke fata, amma akwai wanda yake da hannu a cikin wannan, wanda ya kwana kwanan an shiga an fita, mu yi a fito gwanda a yi ta ta ƙare, saboda ba mu san abin da zai gwar ba. Ina a nemo, akwai wani yana nan marƙabu.
A kai na zuwa.
Eh to a nemo shi.
Gonan ce aka fitar da wani abun a ciki?
A nemo marƙabu, eh, an yi mana kwana-kwana, an je an
Eh.
A to yanzu ina
fitar da wani abu.
Ina marƙabu.
to magana to Allah. Tunda abin ya zama haka.
Mai sauƙi ne eh ai marƙabu sai a nemo shi.
Marƙabu ko? To a samu marƙabu.
Eh.
Je ka maza.
To.
Tunda mutumin ka ne. Ka ce marƙabu ya so.
A'a, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, kar wannan mutumin kar ya je.
Eh.
Yana nan domin shi ma jigo ne a cikin wannan maganar, wannan abin da ya faru yana da masaniya, kar a yadda ya tafi.
To duk to
Kai.
To a canja wani.
Ɗahiru duk girma na.
Ina kaga je ka ce marƙabu ya zo.
To illa bai duk girma na misali ka aiken kuma a ce ai sai a
Eh.
Yalla bai, wallahi kar ya je ko ina.
bari in ji. Na.
A'a.
Eh.
Muna
Wallahi kuwa.
Ranka ya daɗe, da ka fara wannan ya fara tsallen kwaɗo tun yanzu.
magana fada ne, magana mu ne na fada.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau. Yan ba su haƙuri.
Waye?
Ba su haƙuri, Allah yana yafiya. Balele ne.
Balele kuma.
Eh, balele ne baba. Na sarki baba ta.
Me ya kawo ka kuma ƙofar gidanmu, mace amana?
Ina wuni?
Kakarun suna mu, kakarun suna mu. Kakarun suna mu. Mace amana, mai ka sake dawowa kuma za ka yi mata cikin gidan?
Wallahi baba zuwa ne in ba ku haƙuri akan abin da ya faru. Kuma Habiba ai ni tawa ce. Baba ba zan bata ta taɓe ba wannan yarinya mutukar ina rayan Allah yadda. Ku yi haƙuri. Dan Allah.
Ba zan haƙura ba. Kuma idan na sake ganin ka ƙofar gidan nan sai na marishin mutunci. Na san dama za a rina. Ai daga ganin kaman ka na san za a aikata.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Na amsa kuskure na.
Wa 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 wa. Amma wannan mutumin, wannan haƙurin da ka kai bayarwa tsakaninka da kai da babanta ne. Babanta kuma baya nan ya fita, sai ka je ka neme shi a cikin gari. Ka fita kuma ka ba mun ƙofar gidana.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Wannan mutumin idan yana zuwa ƙofar gidan mutum, wallahi ruwan sama sai an daina yi. Mutum gaba ɗaya kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
To shi wa ya siyar masa da gona ta?
Magana gaskiya za a yi ta? Magana ta a'a.
Shi sha'anin ka yaro, sha'anin abin kasuwa ya faɗa nan ya faɗa.
Mai gari ne sai da gonan nan. Ba ɓoye-ɓoye, gaskiya ce guda ɗaya a faɗa.
Baba, ya aka ka siyar ya aka ka siyar masa da gona ta?
Eh, ranka ne. Yawwa, in maganar cinikin gona ne, ko ba haka ba? Duk abin da za ka yi ko a ina kake ka faɗi gaskiya.
Ba fa sharri tsakanina da kai, ba sharri, gaskiya ce.
A ba kaka so kai mun ba?
Yawwa, gaskiya ce guda ɗaya dole a faɗe ta.
Za ka ja da ni?
A'a, ba ja da kai, kai shugabana ne, amma Allah ya ce idan gaskiya ta zo duk ɗacin ta a faɗa, kuma ko a gaban Ubangiji na fita. Shi ya sai da gona, gashi kai ba shaida ba ne ko baka sani ba, dukkan da shi ya
Allah kai da Allah
Da Allah ka za ka ta
sani da shauran
kai
zuban
wanda suke a nan.
Ɗahiru ba sai zuba kake ayo sai zuba
magana a ba kai hukuma ce ba gaban ka.
Ka
kake.
Shi wannan bawan Allah ka daina ganin yaro ne ƙarami.
gani ko? Yalla bai, ka gani ko? Ka ga abin da suke mun ko?
Ka ganin menene?
To
Ka gani?
Me ake maka?
yanzu dai ya isa a nemi solution.
A gaban soja dai soja ne, eh, amma soja ne.
Wannan yaro ne ƙarami amma duk da haka ya girme mu. Eh, saboda haka ya girme mu.
Yawwa, shi yasa nake faɗar gaskiya.
Ha? Matsayin wannan guda ɗaya duk duniyar nan bari ga maka in rigima ta zo a da gurin shi ba za a ce mishi komai ba. Mu ko za a ce za a abin nan.
Sai masa ya shiru.
Da Allah ya sa ka gudu, in na lota maka karafuna a jikinka, ko baka mutu ba ka je ka kwanta kana jinya da su.
Wayyo Allah, ƙarshen balele ya zo, inna lillahi.
Kai, fatattaka maka hanci da bindigar toka.
Na'am. Wayyo Allah na. Kai haƙuri dan girman Annabi. Aba baba.
To na ji.
Me dalilin da yasa kai tsohon ka yake so yanzu in kama ka in kai ka ga hukuma ta daure ka?
Wallahi tallahi baba ne da wannan laifin. Ni ba laifi na ba ne, baba ne baya so kawai na aure yarka. Ni kuma in Allah da yan nan ba zan ba ta kunya ba sai na aure ta.
To. To. Shege biri. Yayi kama da mutum.
Baba, amma dai ba babana ne biri ba ko?
A'a, ba ina nufin tsohon ka ne biri ba. Yaro, bari in faɗa maka.
Na? Eh.
Wanda bai san da biri ba, to bai yi takanda a kwari ba. Muddin kai takanda a kwari za ka san ɓanna biri. Allah!
In Allah da akwai kuɗin da nake jira da haka ma ya shigo min. Kuɗin yana shigo min Allah yadda. Za ka ji magana auren nan ta shigo.
Ka yi alƙawari?
In Allah yadda.
Idan ka karye wannan alƙawarin da ka ɗauka, me kake tsammanin zan ma?
Ka kama ni ka karya ni.
Loda ma ƙarafuna!
Wallahi baba.
Ka je can tsohuwar ka ta riƙa zuba maka ƙarafuna a 'yan borusa kan duwawunka. Wallahi kana gudu zan ɗiɗɗirka maka.
Eh wallahi.
To,
Ka yi taken Najeriya sau uku ka harban.
je ka.
Na gode.
Je ka. Na san yadda za mu yi da tsohon naka. Shi kuma tun da Allah ya sa ya fara bani kuɗi har 2,000, to zuwa zan masa wasan kwaikwayon kuɗinsa. Kawai. Ha!
Yanzu dai baba na gano kai ka siyan mun da gona ta kenan.
A'a, ba wai ni ne ba, to ni ne, amma ba ni ba ne. Fada ce.
Tunda duk abin da aka ce mai gari ya tsoma hannunsa, to kowa ma ya tsoma.
Kowa mana gida. Duk garin ne muka taru muka sai da wannan gona.
Yau duk gaba ɗaya.
Ko ba gaskiya ba.
Ke na gane tun daga baki ɗayan ku kuna cikin wanda kuka siyan mun da gona ta.
Eh. Eh.
Yanzu za mu haɗu ga baki ɗaya da ku mu tafi bariki.
Bariki.
Kawai yayi.
In ya so wanda baya nan ma sai a nemo shi.
Alhamdulillah. Bariki ba mu je can birni sojoji.
Don Allah, don annabi, in muna magana da manya, ka daina tsoma mana baki. Na gaya maka daina ganin yaro ne. Idan rashi ya ɓaci wannan, ba zama lafiya za mu yi ba.
Allah huci zuciyar mai.
Rashi idan ya ɓaci wallahi tallahi awakin mu ba zama lafiya za su yi ba. Ko ana ga muku magana kun kuna ta kawo mana wani magana irin wannan.
Ko a kawo mota guda ta sojoji a kawo.
Eh?
Allah huci zuciyar mai.
Da kai da waye zuciya kai fita.
Fitina fitina yake so ya jefa ka.
Shege.
Yallaɓai. Gaskiya ne, shi yasa nace gwara a je can. Ai wannan ita kashe fitina za a yi a barikin sojojin. Mu je.
Yadda bayanin nan yake, ka dubi girman Allah.
A?
Na ji daɗi. Na yi farin ciki. Da can sai dai mu ga kayan nan a jikin wasu wanda ba irinmu ba. To ashe musulmi ne kai. Ashe na Allah ne ma kai.
Kuma gashi harkar nan tunda ka zo a tsaye muke yin ta.
Ah, to sunan ka ma Muhammadu.
Saboda mutuncinka. A tsaye muke yin ta.
Saboda kai ba mu.
Action. Allah ya taimake ni. Ila. Baushe baushe.
Ina jin ka.
A
Da ku kai da shi.
ya gudu.
Da ya shigo gidan guduwa yi.
Na shiga, na fito zan shiga banɗaki inda ka san makahon zaki haka yaran ne ya burɗin cikin gidan nan. Burɗin burɗin a kuje. Ni ma sai na faɗa ɗaki. Na wura wura zan dakume shi kan kace kwabo inda ka san gada yaran ne kama katanga ya haye.
Ni na biyo shi mana.
Eh!
To amma ya gane kama shi za ka yi.
Ya gane mana. Ya gane cewa kama suna ke kama maka shi.
Ka ɓata mana shiri. Ka ɓata mana shiri marƙabu. Me yasa ka bari har ya gane kama shi za ka yi? Hmm?
To yanzu dai abin da za ka yi ni a shawarce, yanda kake sa a ruwa kake kama gada da kurege a daji, haka za ka ba za ka je ka nemi yaron nan. Billahi lazi.
Wato na harbe shi kai ka huta.
Wallahi in ka harbe mun shi ne kai mun daidai.
Ai kai za ka huta. Ni kuma in shiga uku. Shi kenan yaro ya mutu ya tafi bar min ya da ciki ta rasa mijin aure. Ni kuma in jin ƙari a kurkuku ko?
Ina Baushe.
Na.
Allah wallahi in ka harbe mun shi ₦10,000 zan baka.
Ka matso da 10,000 kusa da kai. Ka matso da ita.
Allah ya maka albarka.
Wallahi ka matso da 10,000 nan.
Allah ya maka albarka.
Eh sai na dawo.
Allah ya maka albarka Baushe.
Wai ya kake min haka ne?
To ai ni bindiga ce ma na san da zai kallo na. Haka ake yi?
Haka ne, haka ne.
Ka ji dan mahaukaci ka dinga sai ka ci kana neman gada. Gada ce ni? Ga wanda ya maka abu can kuma zaka dinga zungura bindiga ana samun tsautsayi.
Dam! Daga nan kai na bayan gari a dinga cewa wannan kan mato ne. Wani zai ce a'a, wannan haɓar mato ce wallahi. Wani ce ku duba muƙamuƙin nan na mato ne.
Ko ba haka ba ne? Saboda haka don Allah don Annabi mu yi ƙoƙari mu rufe wannan zancen, bata maka an bata maka, sai mu gyara duk abin da za mu yi a gama, eh, a yafe, kowa ya tafi ya sa.
Eh, amma fa zancen sulhun nan da ake ci a dawo ne fa duk aje shi a gefe, a dawo mana dukiya ta, shi ne ya dace kurin.
Tunda na fuskanci kai ba mutumin arziki ba ne. Duk sanda na zo gurinka neman wani abu sai ka nemi abin da zaka so samun zuciyata ka hana ni.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-katana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-katana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin